بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Bayan haka ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. A yanzu da nake magana kusan ƙarfe 11 na ainihin wato ranar Alhamis, wadda ta daidai da 7 ga watan Ramadan ko? Hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1422, daidai da 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2001. Wani lokaci ne wanda nake cike da farin ciki ba don kuma ba saboda Allah ya ainihin bani damar amsa gayyata da kuma cika alkawarin 'yan uwa mata musulmi da ke wannan gari mai tarihin musulunci, garin Gumel da ke ƙarƙashin jihar Jigawa. Gashi a wannan lokacin da muke cikin wannan makaranta mai suna Nurul Huda Al-Islamiyya, za mu yi wa 'yan uwanmu musulmi mata wa'azi. To gaskiyar lamari shine kowace ta natsu ta karkada kunnanta. Wannan wani guziri ne daga cikin guzirin da za mu samu a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan Alkur'ani, watan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatun min alhuda wal furqan. Watan azumi shine watan da Allah ya saukar da Alkur'ani daga Lauhul Mahfuz, daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, Baitul Izza, a inda mala'ika Jibril daga nan kuma ya rinka karɓo shi da kaɗan da kaɗan da umarnin Allah yana kawo shi zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan watan ne ake samun daren da Alkur'ani ya sauka ɗin, a daren Lailatul Qadari. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lallai mun saukar da Alqur'ani a dare mai daraja. A wata ayar Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilina. Alqur'ani mun saukar da shi a wani dare mai cike da albarka, lallai mu muka isa mu saukar da Alqur'ani. Allah madaukakin sarki haka ya faɗi a cikin littafin shi mai daraja. Gaskiyar lamari, ni na zo ne zan tunasashe da mata akan abubuwan da suka sani, in faɗakar da su akan abubuwan da ainihin wato suka gafala. Ba wasu abubuwa ba ne, su ne wasayar zauja, wasiyoyin da ake wa mace, nasihohin da ake wa mace ta san yaya ya kamata ta zauna da mijinta, ta kyautata wa mijinta. Ba wai in al'amura suka rikice miki sai ki tafi wurin boka ba. Domin matsalar da muka samu kanmu a ciki shine kamar mutane ne gobara ta kama gidansu, sai suka tafi suka je suka kira 'yan kwana-kwana don a zo a kashe gobarar. Saboda rudewa da suka zo suka ga yadda gidan nasu ke cin wuta, sai suka tare hanyar da motar 'yan kwana-kwanan za ta je ta kashe wutar. Aka yi ta ham, aka yi ta ham, ga dai 'yan kwana-kwana sun zo kashe wuta, amma jama'ar anguwa sun ruɗe har sun hana motar hanyar da za ta je ta kashe wutar. Sai zama kiran da suka yi wa 'yan kwana-kwanan bai yi wani amfani ba ke. Abin da yake faruwa a ƙasar nan tamu da sauran ɓangarori na duniya da dama, abin takaici shi wai idan matsala ta damu mutum, madadin ya tuna cewa ai yana da Allah Maɗaukakin sarki mahaliccin shi wanda Allah yake neman shi da duk matsalar shi ya zo ya gaya mishi, a sai wai a tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai ƙara aure, sai ki tafi wurin boka. Kin ji mai gida zai yi kaza, sai ki tafi wurin boka.
Kin ji kishi yake ta samu kaza, sai ki tafi wurin boka. To hadisai guda biyu kadai zan tunasashe mu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan matsala game da zuwa wurin boka. Hadisin farko shine hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wurin boka sai ya kwan 40 yana sallah ba a karɓa ba. Shin kina da garantin in kin je wurin boka kin kwan 40 ba a karɓan sallarki? Shin ma tukuna kina da garantin zaki kwana 40 nan gaba a duniya? Waɗannan kwanaki 40 da zaki sallah ba a karɓa ba fa, ba wai wani abu ne zai sa a ƙi karɓe ba saboda kaɗai zuwan ki wurin boka. Bokan nan ya gaya miki magana kin yadda, to matsalar yanzu ta fi ƙarfin ƙin karɓan sallarki, kin fita daga musulunci. To wannan shine hadisi na biyu wanda Abu Dauda da Bazzar suka ruwaito shi, sahihin hadisi. Annabi ya ce wanda ya je wurin boka, boka ya faɗa mishi magana ya amince da ita, haƙiƙa ya kafircewa abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kafircewa Alqur'ani, ya ƙaryata Alqur'ani, ya yi wa Alqur'ani tawaye. To kuma abin da yake faruwa a yau, saboda yadda ba mu fahimci yadda lamurra suke ba, mun kasa bambance tsakanin boka da malamin sunna. Duk wanda ya naɗa ƙafar shi a zaure, ya tara 'yan alluna, ya tara ainihin ƙasa da rairayi da yashi da yake wasa da hankalin jama'a, shi kenan sai kawai sai a kirayi wannan mutum malami. Da zaran an ga wance za ta je wurin shi, an yi mata nasiha, sai ta ce a zuwa wurin malami kuma ba kyau ne, ai shiga wurin malamai ne, ai ni ba wurin boka na je ba. To za mu kawo kaɗan daga cikin abubuwan da ake gane boka an jima kaɗan insha Allahu ta'ala. Amma a yanzu za mu tafi kai tsaye game da abin da ya tara mu akan wa'azi a kai shine, yaya za a yi ki zauna da mijinki lafiya? Ya za a yi ki iya mallakar mijinki ba ta hanyar asiri ba, ba ta hanyar ki je ki shanye shi a malamai ba, ba ta hanyar ki je ki zuba mishi wani abu a cikin abinci ba, ko ki je ki sa wani abu a farjinki? Shine muka zo da wannan littafi, gashi littafin Fiqh Sunna a mujalladin shi na biyu, shafi na 367, za mu karanta har zuwa 369 insha Allahu ta'ala. Malam ya ce istihbabu wasiyyati zauja. An so ga 'yar da aka ɗaura mata aure kafin a kai ta gidan miji a zaunar da ita, a yi mata wasiya, a ainihin yi mata faɗa, a gaya mata kalmomin da za ta bi ta zauna lafiya da ainihin wato mijinta. Qala Anasun, Anas ya ce, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza zaffaw imra'atan ala zawjiha ya'murunaha bi khidmati zawji wa ri'ayati haqqihi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suka ɗaura wa ‘yarsu aure, za a kai ta gidan miji, sai a zaunar da ita, a yi mata nasiha, a ce ta rinka wa mijinta hidima, abin da ya shafi dafuwar abinci, abin da yake da alaƙar wanki ne, sharar gida ne, kula da yara ne, gyara kaza ne, mutunta kaza ne, girmama iyayen shi ne. Sai a zaunar da ita duk, sai a ja hankalinta akan haka. Shin ko ane wa 'ya'ya haka a yanzu? Akwai ƙarancin wannan. Mun san dai da dai kam an baro baya, iyaye sukan yi haka. Dattawa su zaunar da yarinya, a yi mata faɗa, a yi mata faɗa, a ce a kai ta gidan gwaggwawance, a kai ta gidan innawance, a kai ta gidan wane. Duk ana bi ane mata nasiha, ana jan kunnanta, ana nuna mata yadda za ta yi. Amma yanzu al'amura sai suka yi karanci. Ƙoƙarin dai da ake, ya za a samu a sai mata talbijin, a sai mata firiji, a sai mata injin jajjage, a sai mata kaza, a kai ta gidan mijin, sai zama ta je ga komai na zaman gidan aure, amma abu ɗaya ta rasa, shine ba ta san ladabin zaman gidan miji ba. To wannan sai kawo mata cikas a rayuwa. Allah ya kiyaye. To a yanzu za mu ɗan ji kaɗan daga wasiyoyin da ainihin wato sahabbai maza suke wa ‘ya'yayensu yayin da ainihin aka ɗaura wa ‘ya'yayen aure. Aka ce, wasiyatul abib natahu inda zawaji, wasiyar da aka samu uba yakan yi wa ‘yar shi ainihin wato a yayin da aka ɗaura mata aure. In aka ɗaura wa ‘yarka aure, matsalar jin kunya fa bata taso ba jama'a. Ka ce ai kana jin kunyata, ba za ka iya zama, ai yar fari ce, ai yar kaza ce. A'a, bari ku ji yadda sahabbai suke. Aka ce wa ausa Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib Ibnatahu faqala, akwai wani babban sahabi daga cikin ainihin ƙananan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato yara ƙanana, wanda yake yana daga cikin yaran da ainihin aka haifa na sahabbai waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunan shi Abdullahi ɗan Ja'far ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, ɗan ainihin Abi Talibin, wato wan Aliyu ɗan Abi Talibin ne ya haife shi, Ja'far. Faƙala, yayin da ya ɗaura wa ‘yarsa aure, mu tsaya da kyau mu ji. Manya suka ce in baka da uban da zai maka faɗa, in ka ga wani ya durƙusar da ɗan shi ne mai faɗa, sai ka zo ka zauna gefe guda, sai ka ji, sai ka amfana. Me yi wasan da za a ɗaura miki aure, mahaifinki ya rasu. Me ba ki da wani wanda ya tsaya ya miki nasiha haka, to ga wasiyar, baki makara ba. Yanzu ki saurara ki ji wani bawan Allah da yawa yashi wasiya, ya ce iyaki wal ghairati. Ina jan kunnen ki game da kishi. Kishi, sai ya ce fa innaha miftahu talaqi, saboda kishi shine mabudin saki. Kamar yadda kika san akan sanya mabudi ya buɗe ƙofar mota ko ƙofar gida ko ƙofar akwati ko ƙofar wani abu, hakanan duk matar da take da azababban kishi to ta samu mabuɗin sakinta a hannunta kenan. To kuma har mata sun kai su ne wa kansu kirari wai kishi kumallon mata, wai da shi suka waye gari. Wannan ai bala'i ne. Ma'ana so ake ki natsu, duk sanda kika ji mai gidanki zai yi aure, sai ki kwantar da hankalinki. A na ji za ka yi aure kuma me yasa baka gaya mini ba, kaza kaza, to Allah ya sa alheri, to ai sai a kawo amaryar mu ganta ko kaza. Ki saki jikinki warkam, sai ki ga jikin shi ya sanyi. Amma ko kun san akwai mazan da ke azabtar da matayensu da kishi? Matuƙar ya san baki son kishiya, duk ran da kika ɓata mishi rai sai ya fita waje je ya daɗe. Yana dawowa sai ya feso wani turare mai ƙanshi, sai ya ce wallahi ya je wurin wata bazawara, wallahi kawai tana matuƙar son shi, ita ta fesa mishi turaren nan. Ya gasa miki rai, ya gasa miki rai, ki kwana kina kumbura kamar biredi. Wallahi kuwa. Shi yasa mata gaskiya kun ji wannan wasiya. Ya ce wa yasha ahir ki daina yin kishi. Kishi shine mabuɗin saki. Yanzu mace nawa ce mijinta ya yo aure, amaryan na zuwa da kwana 3 ko kwana 7, ita kuma sai a sake ta. Sai a koma cikin gari ana yaɗawa, daga yin amarya har ya saki uwar gidan shi. O maza 'yancin amana ne, wallahi ƙarya ne. Yadda sirrin abin yake shine, wato mata ku gane wani abu, duk sanda mutum yake da koda riga ce tsohuwa, aka ce yau zai yi sabuwar riga, in ya kai wa tela ɗinki to hankalin shi fa yana kan sabuwar nan. To balle mutumin da ya samu sabuwar amarya, dole ne za ki ga yana makyarkyata, yana tsuma, yana kaza, da ke uwar gida sai ki natsu. To amma abin da yake samun ku mata shine, amarya dai ga ta ta zo gida, madadin ki natsu ki manta duk wani abu da za ki ga yane da amaryar, a ɗauke ta a mota, a ce za a fita, za a je shopping, za a je supermarket, za a je wuri kaza da ita, da sai ki natsu. A sai ki ce wallahi ban yadda ba, ai dama ku maciya amana ne, ai dama mala ya karanta mana hadisi ya ce za ku tashi ranar kiyama da ɓarin jiki ɗaya. Sai ki nan da nan sai ga ke saurara kake takura mini. Yana cikin farin cikin amarya, ke kuma sai rubuta takarda sai ya sake ki. Wallahi ke kika ci amana kanki. Da kin natsu da haka bata faru ba. Ga misali, Bukhari ya ruwaito hadisi, akwai wata mata ta Annabi sunanta Sauda. Yayin da Khadija ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi nazari, ya ga da ya je ya auro budurwa ya zo ya haɗa ta da waɗannan ‘ya'ya nashi su Zainab, su Ummu Kulthum, su Ibrahim, su At-Tayyib, At-Tahir, su ainihin Fatima, sai gidan ya rikice. Sai je ya samu dattijuwa wadda take bata gaza sa'ar uwarsu ba, Saudatu, wajen shekarar ta 53 ya auro ta. Yana nan zaune da ita, tana kula da 'ya'yan shi, tana kula da shi. To halinmu na maza haka muke tun farko, don ba laifi ba ne. Ana nan ran nan sai ga Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya ga Aisha yana so, 'yar gidan Abubakarin kenan. Sai Annabi ya ce wa Abubakar, ya Ababakrin, ka auren mini da 'yan nan taka Aisha mana. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ai kai ɗan uwana ne, Ina za ka auri ‘yata kuma? Sai Annabi ya ce, a'a, saurara Abubakar, kan me haka da kai? Gaskiyar lamari ni ɗan uwanka ne, amma a cikin addinin Allah. Wannan ‘yan uwantakar kuma bata hana ainihin in auri ‘yarka ba. Abubakar Siddiqu ya ce, to tunda haka ne shikenan. Abubakar ya ɗauki Aisha ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah a saurara, a saurara da Allah. Ku saurara da in kika ji wata na surutu, kakki ce mata ta yi shiru, ke ɗin ki yi shiru, ke kakki magana. Lokacin da Abubakar ya baiwa Annabi Aisha, Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, budurwa mai ainihin jiki na ƙuruciya. To nan da nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara irin harkokin da ango yake da amaryar shi. A ɗauki Aisha nan, a yi wasa nan, a yi tsere nan, har ya zama zuba tsere suke a gida. Sai Saudatu ta natsu ta kwantar da hankalinta. To daidai wannan lokacin shine lokacin jarabawa. Duk wata uwar gida daidai wannan irin lokacin shine lokacin jarabawa. To yaya ake cin jarabawa? Shine ki natsu, ki sa musu ido, ki kau da kanki ma, ki daina kallon abin da suke yi. Sai Sauda ta kwantar da hankalinta. To sai ta ga abin yayi yawa yadda ta iya yiwuwa ya kai ga a sake ta. To sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata ran ya dawo sallar isha, ba wai zuwa ta yi ta ainihin ci kwalashi ba, ku fahimci wannan. Inda ke ce zuwa zai ya dawo masallaci sai ki ci kwalashi. Daga cin kwala sai ce me ya zafi, saki uku. Shikenan kawai. Ba matsala ta ƙare ba, dan dama ba uwar shi bace ke da zai zama ba yadda zai da ke har abada. Mata ce liman ya ɗaura aure kuma aka ce shi zai iya kwancewa, yanzu nan sai ya kwance shi. Don haka kawai sai ya saki. To nan da nan sai ainihin ita Sauda ta ga cewa saki cin kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta da hankali duk bala'i zai zama gare ta. Sai ta tsare shi a hanya ta ce, ya manzon Allah, na ga ka auri yarinyar nan ta ɗauki hankalinka, ka rufa mini asiri kar ka sake ni, ka banni cikin igiyar aurenka, amma a wata guda ka shigo ɗaki na ka kwana ɗaya, sauran kwanaki 29 kuma ka yi a ɗakinta. Annabi ya ce kin yadda? Ta ce ta yadda. Ya ce shikenan ai, shikenan kawai. Sai Allah ya saukar da aya sukutun da guda a kanta yana cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada falaysa alayhima junahun an yasluha bainahuma sulha was-sulhu khairun wa uhdiratil anfusu shuh. Allah ya ce in wata mace ta ji tsoron mijinta zai yi mata ƙayar baya, zai sake ta saboda yana ga ta tsufa ko saboda wani dalili, Allah ya ce babu laifi sai ta nemi a yi sulhu. To amma ke abin da ke damunki shine zaki ce shi ɗin me, ga maza nan duk gari. Wallahi ƙarya kike yi, mazan da ke gari ba irin shi ba ne, domin shi yanzu kin shiga tarkon shi. ‘Ya'yanku biyu ko uku ko huɗu, in kika fita duk inda kika je kika yi aure hankalinki kuma yana baya. Wani hali kika ba ‘ya'yanki a ciki? Ko kin gane wannan da kyau? Ki natsu ki fahimci wannan nasihar da kyau. Mazan da ke waje ba irin shi ba ne shi yanzu. Yanzu shi ya riga ya saka miki tarko kuma ya kama kafafuwanki. In kika zauna a gidan ki zauna cikin damuwa da bakin ciki. In kika fita ki fita cikin takaici, ki je kuma ki zauna cikin bala'in da za ki rinka tunanin yaya kika baro 'ya'yanki. Duk sanda suka zo ba a yi musu wanka ba hankalinki zai tashi, ba ki da dama ki koma ki ce dan me ba a wa 'ya'yanki wanka, sai a ce dan me kika bar gida. Ina fatan mata kuna fahimtar waɗannan abubuwa da kyau. Annabi ya ce mata kin yadda? Sai ta ce i. Allah ya ce to shi kenan, duk matar da daga yau ta ji tsoron mijinta zai mata ƙayar baya ta zauna a yi sulhu. Malamai suka ce tun da dai Allah ya ce babu laifi a yi sulhu, kuma Allah ya ce yin sulhu alheri ne, to yin sulhu ɗin nan zai iya yiwuwa daga ta sassauta daga wani haƙƙinta. Yanzu ku duba, kwana ne ranar kwanan ɗakinta, ta ce duk ta haƙura a wata ɗaya ya zo ya mata kwana ɗaya. Don Allah, dattijuwa ya shekara 50 da wani abu, me take buƙata a namiji? Amma yanzu saboda fitina sai ki ga ko mijin ya kwana ɗakinta ba abin da zai mata fa, sai ta ce eh dai a zo, a dai zo. Madadin ki tsaya a yi sulhu, to Alhaji saurara, tun da kayan amarya kana son dai a ci amarci, ai ba wani abu.
Ni kawai a sai mini firiji da sabon keken ɗinki shikenan, kwanaki na a wata shikenan, a zo a yi min kwana ɗaya ya ishe ni. A to kin yadda eh, tunda Allah ya ce wa sulhu khair, ya halatta. An yi cinikin kwanakin ki kin biya kenan, kuma ya halatta an biya ki, ya halatta wa sulhu khair. Amma sai Allah ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, sai dai ran ɗan adam yana da son kai. Ke sai ki kafe ki ce ba yadda za a yi, wallahi bai isa ba. Shi ma kuma ya ce ke baki isa ba. Kin ji abin da ke kawo saki. Inda yadda ya ce ke baki isa ba, kika ce a ni dama yar wace ce, shikenan fa matsalar ta kare. Amma ya ce ke din me, shi ma kin ce shi din me, to sai ga shi ke sama da ke. Ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Kun ji wasiyar shi ta farko da ya mata.
بسم الله الرحمن الرحيم.